Alhaji Shehu, sai in ce barka da zuwa. Sa'an nan kuma na ji kana ta magana kafin mu zo mu fara wannan shirin na maganan kwamishinoni da mai girma gwamna Uba Sani ke da su a nan jihar Kaduna da sauransu. Ka san suna cewa akwai kwamishinoni suna ƙoƙari, amma suna ce kai a cikin masu ƙoƙarin ma akwai. Ban san me yasa kake ganin kila gwanin ka Honorable Sadiq Mamman Lagos, shugaban ƙwace kwamishinan hukumar ƙananan hukumomi da masarautu, ake ganin kamar ya ci da tuta ba.
Ka san idan, Malam Ryan, idan ana zarafin da uwa aiki, ka san ba duka aka tara aka zama ɗaya ba. Mai girma gwamna da mukarrabansa kwamishinoni, ka san ba kowane aiki ne mai girma gwamna za a ce mai girma gwamna shi zai ba. So a kowane ministry ya aje wakilin shi a wani ministry. Duk ministry da ke ƙarƙashin gwamnatin jihar Kaduna, ya aje dukkan wakilansa a cikin wannan ministry, wanda su ne wakilan gwamna a wannan ministries. To ga ba kowane aiki ne ya ce mai girma da aiki ya taso mai girma gwamna zai yi ba. So akwai shi sa abinda ka sa ka ji nake ban Sadiq Mamman Lagos. Sadiq Mamman Lagos ya cire tuta ba don kuma ba, saboda duk wani abu na gwamna, duk wani abin da ya kasance ya shafi gwamnatin jihar Kaduna, za ga Sadiq Mamman Lagos yana gaba gaba da kare ma mai girma gwamna mutuncin shi da dukiyansa da lokacin shi. To shi sa mu muke magana, ba wai Sadiq ya fi kowa bane. A'a, yana da zuciyan yi ne. Yana da zuciyan, yana son mai girma gwamnan ne, kuma yana bin mai girma gwamnan so da kafa, yana bin, yana ƙoƙarin duk wasu abubuwa da zai bata mai girma gwamnan suna ya kare. Ba duk kuma saboda abin da ya kamata dama duk wanda ke aiki a ƙarƙashin gwamna yake kenan, ya ba da lokacin shi da dukiyan shi, saboda mai girma gwamna ya baka aiki ne saboda ka kare mishi mutuncin shi akan wannan aikin da aka baka. To shi sa muke magana Sadiq Mamman Lagos. Sadiq Mamman Lagos ya cire tuta a yanzu dai. For now babu wani kwamishina da ke jihar Kaduna da ya kai Sadiq Mamman Lagos, babu shi. Na farko, duk wani program, duk wani inda zaka je ga ana biki da ya shafi gwamnati, za ga Sadiq Mamman Lagos shine gaba gaba da shi da jama'ansa, shine gaba gaba da dukiyar shi da mutanen shi. To za ga ko ina magana Sadiq ake. To shi sa muke so ku yi koyi da Sadiq Mamman Lagos, saboda idan kuka koyi da irin abubuwan da Sadiq Mamman Lagos, za ku rage ma mai girma gwamna wasu ayyukan da ke kan shi. Mai girma gwamna bai ba ku mukami don kowa ya je kwanta, ya ba da mukami ne da kuma kowa ya koma ya gefen shi ya taimaki al'umma, kamar inda Sadiq Mamman Lagos yake yi. Ka ji dalili da sa nake ban Sadiq Mamman Lagos.
Ba wai don wani abu. Kana ta yaban Sadiq Mamman Lagos, me za a iya cewa ko za a iya nuna a ce ga irin ƙoƙarin da yake wajen taimakon gwamna?
Ai abu ne a bayyane. Yau idan ka ga misali, maybe za a yi wani program, maybe ko za a je wani karamar kuma, ai za ga mutanen Sadiq Mamman Lagos zai mobilizing mutane ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar shi, zai ɗiba jama'a. Wa'annan da mutane da ke ɗauka, shi ke ɗaukar nauyin wannan ƙungiya, shi ke ɗaukar ɗawainiyar su, zai ɗiba mutane ya musu riguna ya da abincinsu da ɗan allowance da za a ba su. Za ka sarki yake yi. Za ga idan ka zo neman taimako, duk abin da ya shafi jama'a na riƙe 'yan siyasa, Sadiq Mamman Lagos yana iya bakin ƙoƙarin shi. Shi sa ga muke ban Sadiq Mamman Lagos, saboda su yi koyi da irin abin da Sadiq Mamman Lagos, saboda za ka sarge ma mai girma gwamna yi ba ko ne mai girma gwamna yake zai yi ba.
Ko shi sa na ga da ake ta raɗe raɗin magana sai da wannan primary school ta Yusuf Dan Tsoho, na ga yayi wuf a matsayin shi na kwamishinan
kwamishina ba, na sarkin yaƙin gwamna, na sarkin yaƙin gwamna, kana gwamna
mutunci. Ya zo ya karyata wannan abin da ake faɗa.
To ai duk abin da ya shafi mai girma gwamna, in dai mai girma gwamna Malam Uba Sani ne, za ga Sadiq Mamman Lagos yana gaba gaba, masoyin gwamna ne, kuma yana son gwamna ne don Allah. Kuma Sadiq Mamman Lagos ya cire tuta wurin sadaukar da dukiyar shi da kare ma mai girma gwamna mutuncin shi. Shi yasa mu ba wani abu ba ne, mu har ko da yaushe daga muke cewa maganar Sadiq, muke ban Sadiq. Sadiq personal ni da shi, wala ban taɓa kewa ni da shi ba. Amma menene abin, ni duk mai son mai girma gwamna ina son shi. Yau ko wane ne na ga yana yin abin da Sadiq Mamman Lagos yake yi, zan fito in yabe shi a media, saboda mu gwamnan muke so. Mu gwamnan shine alƙiblan mu, gwamnan shine mu. Yau in ba shi ba mu. To mu gwamnan muke kallo, kuma mu gwamnan duk abin da zai kare ma gwamnan mutunci shi, muna nan muna tare da shi. Duk wanda ke kama kare ma gwamnan mutunci, ko wane ne shi, ko da kauni yanke yake, muna nan tare da shi. Kuma duk wanda muga yake sako-sako da mukamin da mai girma gwamna ya bashi, bai iya taimakon jama'a, za mu fito mu kaya ma duniya jama'a mai girma gwamna ya karɓi mukamin shi ya ba wanda za su taimaki jama'a. Saboda mu yanzu lokacin da muke fuskantar zaɓe, lokacin da muke son kowa ya fito yanzu ya nuna da taka rawan irin kalan irin rawan da mukamin da mai girma gwamna ya bashi, ya fito da dukiyar shi ma da lokacin shi da ɗan abin da yake samu ya taimaki jama'a. Ba komai da an tashi za a ce mai girma gwamna ba, ba komai da an tashi za a ce mai girma gwamna ya kaza ba.
So mai girma gwamna yana da bukatan ku, ya ba ku mukami, yana da bukatan ku kuma ku taimake shi, ku taimaki jama'a. So ko ina, birni da karkara, ku zaga ina ne ake da mutane suke da buƙatar taimako, ku taimake su, saboda mai girma gwamna 2027 mu samu zaɓe, ci zaɓe cikin sauƙi. Saboda abin da sa muke ba Sadiq din, saboda Sadiq ɗin yana yin abin da ya dace. Sadiq yana raba motoci. Sadiq ya ba da motoci a jihar nan, wallahi wallahi sun fi 20, ni sani na. Ya ba mutane motoci, banda mashina da ake ba 'yan siyasa, banda kuɗaɗe, taimakon asibiti, taimakon gajiyayyu. So Sadiq ko ina za ka ga yana taɓa. Shi sa ga muke ban Sadiq ɗin, ba wai don wani abu ba. Idan kuma ku fito kuna yin irin abin da Sadiq ɗin mai yake yi, za mu fito ne mai bi ku. Shi ne kawai ka dalili na ne ban Sadiq Mamman Lagos.
Idan 'yan adawa suka ji wanda suka ce za su kalubalance ka, me za ka ce musu?
To a ƙalubale tana kan abin da Sadiq yake a bayyane, a bayyane ne Sadiq yake yi. Ai kai da kanka faɗa a fili, kai da kanka faɗa ka ce ka ce ko shi ya sa.
Na ce ko shi ya sa ya zo.
Ai yana yi din da shi sa ga yayi.
Saboda ni dai na ga an yi zanga-zanga, kuma aka ce mu ai gashi can kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu zai zo akan magana da aka yi na wannan raɗe.
To shi ne kaga
Ni na je na ɗauka, ina ɗaya daga cikin da na fara sawa yanar gizo.
So wannan kaɗan ne daga ganin daga irin abin da Sadiq Mamman Lagos yake yi.
To wace shawara za ka ba sauran kwamishinoni da suke tare da
So shawara da zan ba sauran kwamishinoni, ku yi koyi da irin abin da Sadiq Mamman Lagos yake yi. Bai ba ma san ku ba ne, muna son ku, 'yan jam'iyya ne ku, jam'iyyar mu ɗaya da ku. Mu dai abin da muke magana, ku yi koyi da irin abin da Sadiq Mamman Lagos yake yi. Ku ma ku fito, ko da turo sisi ne, ku dinga kwatantawa, kuna yin irin, kuna taimakon jama'a, saboda ku dinga zama a ofis, ku dinga taimakon mutane, saboda al'umma, ku taimaki al'umma jihar Kaduna da 'yan jam'iyya. Saboda ba komai ne za a ci mai girma gwamna ba, komai ne sai wurin mai girma gwamna ba. Mai girma gwamna ya ba ku mukamai ne saboda ku taimake shi. So ku yi koyi da irin abin da Sadiq Mamman Lagos yake. Mu buƙatar mu kenan, ba yau mu a'a mun fifita Sadiq ne a saman ku, a'a, Sadiq dole mu fifita shi a saman ku, saboda yana abin da ya kamata, masoyin mai girma gwamna ne. Shi yasa ko muke kara ma, muke gaya ma mai girma gwamna gaskiya, mu a yanzu a jihar nan, a cikin kwamishoni, babu wanda ya kai Sadiq taimakon jama'a, babu wanda yake abin da Sadiq yake yi a jihar Kaduna a yanzu. Babu.
Muna godiya.
Yawa.
Masha Allah. Sunana Rayyan Musa Lere, nake cewa mu zama lafiya.